بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, da 447 lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 19 ga watan biyu, shekara ta 2026. Jiya nake cewa masu ba da gudunmuwar marayu, wato kamin ma a kaddamar da neman gudunmuwar sun fara kawo gudunmuwa, saboda kowa ya gane aikin alkhairi ne na neman aljanna. Inda muka ce Ganduje Foundation duk shekara suke fara kawo gudunmuwar marayu, sun aiko da gudunmuwa ta naira miliyan 2. Shi kansa shugaban kwamitin marayu Matawallen Digi ya aiko da gudunmuwa ta 250,000. Akwai Alhaji Adamu PA, jiya muka ce shi ma ya aiko da gudunmuwa ta 250,000. Yan kwamitin marayu su 10 sun aiko da 20,000 20,000, su ma sun aiko marayu naira 100,000. Sannan sai Alhaji Sani Sa'idu mai siminti, shi kuma ya aiko naira 2,800,000. To yanzu ma sai ga Fahad Yarima Abdulmumini shi ma ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Akwai Mai Mu'azu Alti, ta aiko marayu gudunmuwar naira 45,000. Akwai Muhammad Ibrahim Aliyu, ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 100,000. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba, amma Allah ka san shi, ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 50,000. Mutanen masallaci sun haɗa gudunmuwa ta naira 33,500. Jimillar waɗannan bayan Allah sun aiko da gudunmuwa ta naira 428,500. Ya ga watan Ramadan, waɗannan bayi da suka ba marayu gudunmuwa gaba ɗayan su, Allah ka sa suna cikin waɗanda za su dace da daren Lailatul Qadari.
Amin.
Ya Allah, waɗannan bayi da suka ba da gudunmuwa marayu suka tausaya, Allah ka kula da 'ya'yansu sanda 'ya'yansu za su zama marayu. Ya Allah, muna addu'a da azumi a bakinmu a wannan wata mai albarka. Wayannan bayin Allah da suka ba marayu gudunmuwa, Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makoman mu da su ranar tashin alkiyama. Da mu da su, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Hanyoyin da suke bi na halal su samu har su zo su tausaya wa marayu su taimake su, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka ta kowane gefe. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsu. Kuma daga yanzu an buɗe ƙofar gudunmuwar ma. Kar ku manta, shugaba ya ce duk yarinya marainiya amma ta yi ƙwazo ta haddace Alƙur'ani mai girma, to wannan ƙungiya za ta taimaka mata wajen auren da ita. Akwai ta 11 ma da aka kawo bayan waɗannan sun cika daidai. Ita ma wannan baiwar Allah, duk da ba sanya ta cikin wannan jerin gwanon ba, daga jihar Gombe, ita ma an aurar da ita. Kenan kusan marayu guda 31 aka aurar da su. Allah ya muku albarka. Yanzu haka muna da marayu da adadin su ya kai sama da maraya 500 ko da bai kama da haka, waɗanda suke makaranta suna karatu. Bayan wayannan, ana taimakawa marayu da abin da ya shafi abinci da abin da ya shafi tufafi. Wata baiwar Allah ta ban tausayi, ta ce gudunmuwar marayu ne ita ta canja rayuwarta. Da ita da 'ya'yanta guda shida a cikin kwantena suke kwana. Ita kuma aikinta sai dai ta je ta kitso. Abin da ta samu a wajen kitson nan, to shi zai determine me za a ci. In abin da ta samu zai iya sayan gero a yi kunu, sai a sayo gero a yi kunu a sha. Wannan shine abincin ranar dodi. Sannan aka ce ga kuɗin ɗinki, kowane maraya wajen 5,000, aka hada wajen 30,000. Ta zo ta kalli kaya, aka yan kwamitin marayu aka samu wata tsohuwar kurkura, aka ce a loda a ɗauke ta kai mata har gida. Baiwar Allah nan kuka ta kwana tana yi a ranar. Ta ce tun da uban yaran nan ya mutu ba taɓa sanin akwai wata duniya da ake irin wannan taimakon ba. Allah kaɗai ya san canji da ake samu cikin al'umma a sanadiyar sadakar da kuke bayarwa. Ku ci gaba da bayarwa, Allah ba zai daina baku ba matuƙar ba ku gajiya ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kada a manta account ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya sa albarka a ciki. Na'am, ana raba ina muka kwana, ina za mu tashi?
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Ai jama'a, ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bambancin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarfin imanin su ba irin namu ba ne. Ƙarfin imani.
Sahabban manzon Allah, Qur'ani yake ba mu tarihin su. Sai Allah yake cewa to ga wasu su ma waɗanda shari'a bata tuhume su ba, ba su aikata laifi ba, babu laifi a kansu. Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka, babu laifi akan waɗannan da suka zo wajenka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su aje ba, ba su ba kowa ajiya ba. Gashi kuma za a tafi jihadi, ba su da dabbar da za su hau, takobi ma ba za su iya siyowa ba, ba su da hali, ba su da abin da za su ci akan hanya su yi guzuri, babu abin da za su iya baro iyalai a gida. Amma sun zo sun samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma suna so su je jihadi. Me ya kawo su wajenka ya Rasulullah? Litahmilahum, domin ka ɗauki nauyin su su tafi. Inda za a sama musu abin da za su ɗan barwa iyalansu, da ɗan guzurin da za su riƙe, da dabbar da za su hau, da takobin da za su je su yi jihadi da shi, a shirye suke su je su ba da rayuwarsu. Ƙulta, kai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka ce la ajidu ma ahmilukum alaihi, ba da abin da zan iya ɗaukar ku, ban da hali ne ma. Gudunmuwar da aka bayar wanda ba a taɓa tara gudunmuwa kamar wannan ba domin tafiya yaƙin Tabuka, saboda tsawon tafiyar da yawan sojojin da za a tafi da su, guzurin ya yi kaɗan, raƙuma sun yi kaɗan, dawakai sun yi kaɗan, takubba sun yi kaɗan, abinci da za a tafi da shi wanda za a riƙa ci akan hanya ya yi kaɗan, duk da gudunmuwar nan da aka tara. Ga waɗannan kuma sun zo sun ce su ma suna so su tafi, ba yadda aka iya da su, ba inda za a sa su. Qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallau. Wayannan matasa da suka buga suka ga ba yadda za a tafi jihadin nan, wasu cikin suka ce ya Rasulullah, ni ko ba abin da za a bani in ci, a sama mu abin da zan dan baiwa iyalaina da dabbar da zan hau, ni a shirye nake zan tafi, akan hanya zan riƙa yin azumi. Manzo Allah ya ce wannan ma babu. Wani ya ce ya Rasulullah, idan zan samu abin da zan bar wa iyalaina, musulunci ya ce wajibi sai na ciyar da su, ina da takobi, ba sai an ban abinci ba zan riƙa yin azumi, ba sai an ban dabba ba, daga nan har Tabuka zan taka da kafa. Manzo Allah ya ce wannan ba zai yi ba, abin da za a bai wa iyalan da aka ma babu, yi haƙuri ka koma gida kai mana addu'a. Wayanda mutane tawallau sai suka juya, wa ayunuhum tafidu min ad-dam, hawaye na kwarara daga idanunsu, suka juya suna kuka. Waɗannan sahabban ana kiransu al-bakka'in. Zai fa iya zuwa ya mutu a can, duk hatsarin da ke cikin jihadi bai gano, bai dame shi ba. Wai saboda bai samu daman zuwa jihadi ba, an buga an buga, officially Annabi ya ce masa babu laifi a kanka, Allah ya ɗauke maka, koma gida ka zauna. Amma zuciyarsa tana babbaka saboda imani, ya fashe da kuka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kuma kukan nan da suke yi ba na munafurci ba ne, hazanan, tsantsan bakin ciki da damuwa da a cikin zuciyarsu, za a tafi jihadi a bar su a gida. Bakin ciki me? Allah ya ji duba ya fi ba su samu abin da za su iya ciyarwa ba. Wannan bakin cikin shi yake babbaka zuciyarsu, babu abin da za su iya ɗaukar nauyin kansu su kai kansu wurin da za a je a yi jihadi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Cikin wayannan matasa akwai da su Abdullahi ibn Mughaffal, yana cikin su. Akwai Ibn Abbasa, da wasu daga cikin matasa talakawa, ba su da komai sai imani, ba duniya da suka tara, ba su da ita. Wani zaka samu rigar shi ɗaya, mai riga biyu wannan mai wadata ne, mai dama dama ne, ba kowa ke da riga biyu ba a sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abiki munzu salasati ayyam.
Manzo Allah ya ce wannan waina da kika kawo shine dafaffen abinci na farko da ya shiga bakin mahaifinki kwana uku. Tsawon kwana uku da barbaro kawai ake, a dan samu dan dabino, dan an ci sai a sha ruwa, a ci gaba da fafatawa. Amma ba su ji haushin Allah ba, ba su yi gaba da Ubangiji ba, ba su ji a ransu Allah ya watsar da su ba. Hasali wannan abu ba abin da ya ƙara musu sai imani da miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ku ga matasa za a je jihadi, wanda in kai ne aka ce kai an ɗauke maka ka koma gida, wai ka ji haushi. Annabi da kansa zai ce ba matsala, kai ka koma gida, an ɗauke maka, ka je ka mana addu'a. Ai kai ƙoƙari ka ce ya Rasulullah, ai haka an yi wa mace ta yin abinci. Shinkafa ga kaji na bonse, za ta fi ka ci, aka tsaya ka ci abinci. Ta ce to to to, ai haka da Allah za ta fi ko za ta tsaya? Za ta tsaya. To amma sun imani ne a cikin ransu. Ya ku bayin Allah, aljannar da waɗannan suke nema ita muke nema. Aljannar da suke so su shiga ita muke so mu shiga. Ya rage namu mai kan mu hisabi, mun cancanci mai kafada da kafada da sojin shiga aljanna. Allah ka gafarta. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Allah ya ce inna masabilu, hanyar da za a iya bi a samu mutum da laifi to a fili take. Alal ladzina yasta'zinunaka, tana nan ga waɗannan da suke neman izinin ka ya Rasulullah. Wa hum aghniya, alhali ga su cikin wadata, mawadata ne, zai yi ɗaukan kansa ya kai har ma ya ɗauki nauyin wasu, amma sai zo ya mai, sai zo ya ba da uzuri. Wani uzuri ma na rashin kunya. Akwai wanda zo ce ya Rasulullah, yaƙin nan ina so in je, sai dai ina da matsala guda ɗaya. Annabi ya ce me matsalar ka? Ya ce ya Rasulullah, sha'awa ne da ni, kuma an ce Tabukan nan ‘yan matan sunan kyawawa ne, ina jin tsoro kai in je wajen jihadi kuma in yi zina in fusatar da Ubangiji. Ya Rasulullah, dan in tsare imani na, amma da in zauna gida, kai in je fada cikin fitina. Su ne waɗanda Allah ya ce wa minhum man yaqulu uzalli wala taftini.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin wayannan munafikai, man yaqulu uzalli, wanda ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, abin uzuri, wala taftinni, kar ka jefa da cikin fitina ya Rasulullah. An ce akwai ƴan mata masu kyau, ni ko ga da sha'awa ban yi haƙuri, kada in je fada cikin zina. Ya Rasulullah, dan in tsira da imani na, ban shiga fitina ba, abin da ya zauna gida. Allah ya ce ala, ku saurara. Ba ya ce ba so ya je fada cikin fitina ba, to fil fitina da sakatu, yanzu ne fada cikin fitina, ya ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa inna jahannama, lalle wutar jahannama, la muhidatun bil kafirin, tana nan kewaye da kafirai, ji Allah madaukakin sarki. Yana tsoron fadawa cikin fitina, to ya fada wutar jahannama. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Shi yasa duk sanda za a aikin addini sai baka ba da gudunmuwa ba saboda baka da shi, addinin musulunci bai zargin ka, bai ganin laifin ka. Waye mai laifi? Yana da wadata, dukiyar akwai sanar aji, ga Islam yana kuka, amma babu abin da ya dame shi. Yanzu muke magana marayu, eh?
Da za a yi tsari mai kyau, masu hali cikin su taimaka, kuna ga za mu zo kan nan mimbari muna neman gudunmuwar marayu? Wallahi ba za mu zo. Yanzu university muke ginawa a Salam University ko? Allah ya saka mutane da alkhairi, an yi ƙoƙari. Akwai bayin Allah da tarihi ba zai manta da su ba, kuma za a zo lokacin da za mu karanta muku tarihinsu. A cikinsu akwai wanda ya rasu, Alhaji Alhassan Dantata. A gida muka same shi, ba lancin ake ko a taro ba, balle kai tunanin dan jama'a su je yi. A gida muka same shi, muka ce ga aikin da ake shiga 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 shi. Ya ce shugaba, wallahi na gamsu da abin da kuke yi wa addini, na bibi abin da kuke yi tsakanina da Ubangiji na, na gamsu dan Allah kuke, dole mu taimake ku. Ya ce gudunmuwata ta farko, na ba ku gudunmuwar kuɗi naira miliyan 500, half a billion. Ya ce kuma zan ba ku, yaushe za ku yi ground breaking muka faɗa. Ya ce to kamin ranar zan ba ku miliyan 250. Bayan kun dawo daga ground breaking zan ba ku miliyan 250. Kamin mu je ground breaking din babu wanda ya tuna mashi, sai ga miliyan 250 ya turo. Bayan an dawo, bai da ma yana Saudiya, ran da ya ce zai ba da gudunmuwar, a ranar sai ga gudunmuwar ta faɗo. Mun kira shi muka ce kana Saudiya ka bari ka dawo mana. Ya ce ina rayuwa take da tabbatar zan jira sai na dawo. Idan kamin na dawo na mutu fa, na yi wa Allah alƙawari ban cika ba, me zan gaya wa Allah a lahira? Allah ya gafarta wa wannan dattijo da sauran bayin Allah da suka je suke mana aiki a wurin, irin Rano, ɗan kasuwa ne, faculty guda gina mana. Ko sanda aka ginin ya ci sama da miliyan 750. In yanzu ne aka ce za a gina zai ci biliyan 1. Haka Sanata Barau, Deputy Senate President, shi ma ya je ya gina mana irin wannan faculty guda. Lokacin da Rano ya gama gina mana wanda muka je masa godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce to aikin ya ƙare ne? Muka ce bai ƙare ba, akwai saura. Ya ce da me da me saura? Muka ce akwai kaza, akwai kaza, cike ji akwai masallaci, ka ta fara masallaci na Juma'a. Ya ce to ai ƙa'ida an ce la in shakartum la azidannakum. Mun yi aiki kun zo kun ce kun gode, kun yi koyi da Allah, magana Allah. Ya ce to mu ma in za mu yi koyi da magana Allah ya kamata mu ƙara. Masallacin zai ci nawa? Muka ce wannan sai da a samu su injiniya, su suke da ɗaruruwan miliyoyi ne. Ya ce ku bar man masallacin gaba ɗayansa zan gina shi fi sabilillahi. Ka ce babu mazaje har yanzu? To amma ka ɗauka da sauran 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu haka suke da kishin addini, da yanzu maganar buɗe jami'a mun daɗe da buɗe ta, da yara sun fara mai tuni ɗalibai da ɗauki sun fara karatu. Kai da yanzu ba jami'ar ɗaya ba, wata ƙila da mun gina fiye da ɗaya. Ai ba 'yan Sheikh Bala Lau da za su yi karatu a jami'ar ba, ba 'yan shi ba ne. A gidan shugaban tsammanin za a samu yara da yawa waɗanda ba su yi graduating ba. 'Ya'yan al'umma ne, 'ya'yan talakawa ne. Ku kalli matsalar da mutanen ba suke fama da shi a jihar Taraba wajen samun admission a makarantun gwamnatin jiha. Shugaba je ƙauyen Sulau ya gina School of Nursing and Midwifery. Kwanan da muka je muka yi matriculation na ɗaliban, sama da ɗalibai 400 duka likitocin lafiya ne, jami'an lafiya ne.
Daga nan zuwa shekara 2, waɗannan mutanen da na kirga maka duka suna cikin asibitoci. Gwamnan jihar da kansa ya halarta. Da ya je ga abin da yake faruwa, ya ce, "To ai ku da mu, ai we are partners in development and progress. Abin da muke so mu yi, shi kuka ɗauko kuna yi a madadin mu. Wannan aiki ne da gwamnati ya kamata ta yi. Gwamnati ba ta yi ba, ku kun yi." Ya ce, "To ni kuma zan muku kwalta tun daga bakin gari har zuwa bakin makarantar." Ya ce, "Bayan wannan kuma zan gina muku hostel da mata, na ga kun gina hostel da maza." Ya ce, "Bayan wannan kuma zan ba ku mota bus 18 seater sabuwa dan zan ba ku, saboda a ƙara inganta mai waɗannan ɗalibai da ake yayewa daga makarantar. Da ba a gina makarantar ba, in Allah da kashi 70 cikin 100 nasu da ƙyar su iya karatu." Kuma aka zo aka haɗa musu da haddan Ƙur'ani a shekara ɗaya, wanda ɗalibai 105 suka haddace Alƙur'ani mai girma, maza da mata. Mai Islam yake so a masa fiye da wannan? To amma za mu iya yi mu kadai? Ba za mu iya yi mu kadai ba. Dole sai mun taru. 'Yan kasuwa sun ba da gudunmuwa, masu ilimi na ci gaba da gine-gine su zo su ba da gudunmuwa, injiniyoyinmu, kowa akwai gudunmuwa da zai bayar, har zuwa wanda gudunmuwa da zai bayar shine addu'a, ita Allah ya hore mashi. In Allah ya karɓi addu'a, abu mai wahala sai Allah ya mai da shi mai, sai Allah ya mai da shi mai sauƙi. Amma kana da wadata, kana da hali, ana magana ya za a gina Islam, kana ganin wai wayo za a maka. Kana maka wayo. Zauna riƙe kuɗinka. Amma in za mu tafi lahira, kai ka ce ba za ka je ba. Shi yasa wanda fi kowa baƙin ciki a ranar tashin alƙiyama, abin da ke sa ɗan adam cizon yatsa da baƙin ciki a lahira, malamai suka ce, an tajida al-abd alladhi, an tajida al-mal alladhi khawwalaka Allahu iyyahu fi mizani ghayrika yawm al-qiyama. A nan duniya ka sha wuya, ka nemi kuɗi, ka tara, amma ba ruwanka da addini, ba ruwanka da Allah, balle manzansa. Islamiyya ba damuwarka bace, gina masallatai ba aikinka ba ne, komai na addini ba ruwanka. Marayu na nan, ba abin da ya shafe ka. Marayu da kuma kullum karuwa suke. Ka je jihar Katsina, ka ji a shekara maraya nawa ne karu. Je jihar Zamfara ka bincika maraya nawa suka karu a shekara. Je jihar Sokoto ka ji a shekara maraya nawa suka karu. Je jihar Niger ka ji a shekara maraya nawa aka kara. Karuwa suke kullum. Alƙalman su hauhawa yake. Ko ba mai tunanin makomansu. Ko ga su ma suka tashi ba ilimi, ba karatu, ga baƙin ciki an kashe iyayensu, ba za su sake zame mana matsala nan gaba a Najeriya ba. We are sitting on a time bomb.
Yes, yes.
Dole sai mun ɗauki matakin da za mu ga wa'annan marayu da wa'annan marasa galihu ya za a ba su ilimi. Duk mutumin da ya samu ilimi, to wannan kan ya sha. Duk abin da ka masa baka ba shi ilimi ba, akwai sauran aiki a gabanka. Saboda haka mawadata, ku yi wa kanku ƙiyamun laili. Taimaki kanka da kanka. Kar ka tsammanin cewa in ka mutu 'ya'yanka za su gina masallaci su ma waƙafi. Kai baka gina sanda kake da rai ba. Kar ka yi tunanin wai in ka mutu 'ya'yanka za su gina makaranta su ma waƙafi. Bashin da ake bin ka ma sai ka yi sa'a 'ya'yan su yadda biya ka bashi. Mun san manyan masu kuɗi a Najeriya da suka mutu suka bar dukiya. Aka zo aka lissafin bashin da ake bin baban nasu. Aka je kotu suka ce su ba su yadda ba. Ba za a kwashe musu dukiyar gado a biya bashi ba.
Aka ce baban kuma yana cikin kabari ana babbaka shi, sai an biya bashi nan zai samu sanyi. Suka ce ya rage nashi, waye hada biya sanda yake da rai? Waɗannan suka dogara da su, ba ka tsina wa kanka komai ba. Duk gidajen da kake ginawa su kake ginawa, duk motocin da kake saya su zaka mutu ka bari, duk shares da kake saya a bankuna da kamfanoni, duk mutuwa zaka yi su zaka barwa. Su da yanzu kana da raba suna ga ka zame musu matsala, sun gadawa ka mutu ka tafi lahira su samu yalwa su baje koli. Ƙarya nake. Ɗan alhaji ya fito, aka ce ɗan alhaji, ya ce ya, aka ce Allah ya kargiwa, ya ce mu sha nama ba.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatarwa kawunan ku na alheri, ashe kanka gabatarwa. In kai sadaka wa ka taimaka? Kanka. Ka miƙa wani abu akai lahira a aje maka. Ka gina masallaci, wannan ka tura shi lahira a aje maka. Ka gina makaranta islamiyya, ka tura lahira. Ka ɗauki nauyin ɗaliban ilimi, ‘ya'yan talakawa, ka ba su scholarship. Ko nawa ka kashe, wannan kuɗin ka tura ina? Lahira aje maka. Kanka kake wa tattali. Amma kai sai ka zama ba ƙauye, dukiyar masu gadon ka kafi son tafiye da taka, dan taka ita ce wacce ka ciyar, ko wacce ka mutu kamar ta suwaye masu gado. To kafi ba dukiyar masu gado tsaro, shikenan ka zama treasurer. Allah ka raba mu da zama treasurer a cikin gida. Shi yasa Allah ce inna masabilu ala alladhina yasta'zinunka wa hum aghniya. Suna da halin da za su je yaki, amma radu, sai suka amince wa kansu an yakunu ma alkawalif, su zauna gida tare da mata, su ne alkawalif. An tafi jihadi, an barka gida tare da mata, gaba ka ci ko baya ka ci. Allah ya ce wa taba Allahu ala qulubihim. Allah ya toshe zuciyarsu, ya ji Ubangiji. In ba zuciyarka ta toshe ba, basirarka ta toshe, halin da al'umma musulmai ke cike zu, kana da wadata, ba lokaci yayi da zaka sayi aljanna ga ta nan arha arha ba. Aljanna arha arha. Mutum da wani a Ramadan da ba su da abin da za su sha ruwa, ba su abin da za su yi buɗe baki. Mutum nawa a wannan Ramadan ne? Ba gani masu dabara yadda suke yi. Ka daina su Abdulaziz Yari, Sharif Shatima Babara, ka ga yadda suke yi. A sai tirela sama da tirela shinkafa 400, tirela 500, a baza duk Najeriya, a taimaka wa bayan Allah. Makaroni a sai ɗaruruwan tireloli. Marayu da ake ɗaukar nauyin su ko banda Allah ba wanda ya san adadin su. Wannan shi ne dukiya ta yi amfani. Ka tara ka kulle, ya jami'an mani'an wa dahar yarmuquhu, ya kai dan a tara a ɓoye, ga kwanakinsa na karewa ko ba sa karewa? Kana ƙara ɗaukar matakan tsaro akan kuɗinka. Mala'ika mai lissafa kwanakin kuma yana cewa saura kwana kaza kaza sun tafi ba. Mufakkiran min ayi babin fihi yaghruqu, kullun tunaninka ya zaka ƙara tsauraran matakai akan dukiyarka kan tafi da. Jama'ata malan, to mun ji ka tara dukiya, amma ga tambaya, wa hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu? Dukiyar da ka tara, ka tara kwanakin da zaka ci kuɗi? Ka tara? Ba ka tara ba. Me ka tara? Kuɗi, ba kwanakin da za a ci. An yi aikin banza ko ba aikin banza ba? An yi aikin banza. Shi yasa Allah ce wa ba Allahu ala qulubihim, sai ya ce mahum La ya'lamun, alhali su ba su sani ba.
لا يعلمون.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce ya taziruna ilaikum,